Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Kirkira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan masu sauraron mu suna tare da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Rashin Uba. Idan kuma mai sauraro yana biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, "A'a Mairo, sam ba za a yi haka ba. Ai idan mutum ya yi maka kyauta, zai so ya gani a jikinka." Amma kafin mu ci gaba, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV ta hanyar danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ga ci gaban littafin. Wannan ma da baban naku ya ɗiba don babu yadda zan yi ne. Yanzu dai ki ɗau kala biyu ki kai ɗinki gobe. Zan fasa asusuna sai in baki kuɗi don dai mu fita kunyar yaron nan. Godiya mai na yi mata sosai, na jingina a jikin kujera ina tunanin rayuwa. Yau da babu Umma ya zan yi da rayuwata ni kam. Ashe kishiyar uwa, a ce kishiyar uwa ta damu da kai da al'amuranka fiye da waɗanda suka yi silar zuwanka duniya? Washe gari kamar Zaid ya san abin da ya faru, ai kuwa sai gashi da abin arziki. Waya ya kawo mini sabuwa dal irin wacce ake yayi, ɗaya har 30,000, wai in saka kati a wayar. Sanin cewan abin ya yi yawa kuma Umma za ta yi magana ya sa da farko na ki karɓan kuɗin, amma ina jin ya ce zai haɗa ni da baba, na sa hannu na karɓa ba shiri. Domin ni kan fa a yanzu Allah ya gani ba na fatan haɗuwan baba da ko da ƙawata ce, ballantana saurayi. Ɗan ragowar mutuncin nawa ba na fatan a ce baba ya min sanadin zubansa, musamman ma dai a idon Zaid. Bayan tafiyar Zaid, ina zaune bakin rijiya ina wanki yayin da Adda Sadi ke taya ni ɗauraya. Muna ɗan hirarmu, tana bani labarin saurayinta Malam Sagir. Muka jiyo muryan baba yana zunduma ihu. Da hanzari muka miƙe har ina sulewa saboda tsantsin wajen wanke-wanken namu. A daidai ƙofar ɗakin A'i muka tsaya turus cike da tarin al'ajabi ganin abin da ke faruwa. Baba durƙushe a ƙasa yana ihu yayin da A'i ta ɗale bayan shi tana duka kamar Allah ne ya aiko ta. Na ɗaga ƙafa zan shiga cikin ɗakin kenan, Adda Sadi ta riƙo ni. Billahi lazi babu inda zaki. Daga shekaran jiyan nan ya gama lillisa mana uwa don kawai ya ga Yaya Lawal baya nan. Wani irin kuka ne ba mu yi muna roƙonsa ba, amma ko kallon mu yayi? Kuma ma dai wannan rusheshiyar matar ai sai ta haɗa mu duka ta ya galgala. Don haka iyakacin mu ido. Allah ne ya saka wa Umma. Ƙwarai kuwa Sadiya, karo na farko da kika yi magana ta hankali a rayuwarki. Na taya ki murna. Da sauri na wayo na kalli ya Kabir da ban ma san yana tsaye a wajen ba, na ce, "Ya Kabir, kai ma?" "Ke Allah ƙyale ni. Ina da abin yi kin ji." Yana faɗin haka ya sa kai ya fice. Adda Sadi na ta ƙunƙuni kan wai ya kira ta na mahaukaciya. Iza ƙeyar 'yan ƙannenmu ne zuwa ɗakin Umma, waɗanda tun da suka tsaya a gun babu abin da suke in ban da waƙar kucasu arna kucasu, kucasu ba mai raba ku. Amarya Laure kamar ba ta gidan don ko leƙowa ba ta yi ba. Adama kuma tare suka fita da Umma. "Ubanki ne," Baba ya amsa a zafafe. Sadiya za ta kuma magana, Umma ta yi caraf ta ce, "Baban Lawal, ni fa da ‘ya'yana zan kwana, kuma na rantse ba zan kuma tura su wani waje da sunan kwana ba. Ka je can wajen ɗaya daga cikin matanka ku ƙarata. Ni kam na bar musu kwanan daga yau har illa ma sha Allah." Tab, billahi lazi baki isa ba Larai. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanki ko? To ba zan taɓa yafe haƙƙi na ba.
Wai ke wace irin jahila ce ne? Umma dai bata kuma cewa da shi uffan ba. Haka nan ya yi ta buga ƙofar har ya gaji ya bari. Ƙarfe 8 daidai na tashi tunda dai ba sallah zan yi ba. Ina ƙoƙarin naɗa shimfiɗar tamu, 'yar auta Sauda ta shigo da gudu. Adda Mairo, zo ki ga baba na wanki. Wanki kuma? Baban? Ina siya Kabir to? Kai Sauda, bana son ƙarya fa. Allah da gaske nake, ba ƙarya ba ne. So ki gani. Sauda na maganar tana jan hannuna. Tsananin mamaki ya sa na kasa cewa da ita uffan, domin tun da na yi wayo ban taɓa ganin baba ya yi wanki da kanshi ba. A'a, sai dai Umma ta wanke mishi. Bayan mun yi wayo kuma sai muka fara yi mishi. Amma duk da haka ranar da isarsa ta motsa sai ya ce a tafau Umma ce za ta wanke, wai namu baya fita. Kar dai in ce baba fushi yake da mu kan abin da ya faru jiya, shi yasa yake wankinsa da kanshi. Wannan ita ce tambayar da na yi wa kaina a cikin zuciyata. Kamar yadda Sauda ta ce ne, don kuwa ina fita tsakar gida na taras da baba ya zage yana ta tiƙan wanki, ga wata zufa da yake ta faman haɗawa. Ni ba ma wannan ne abin da ya ɗaga hankali na ba. A'a, ganin kayan mata yake ta wankewa ya sa abin ya yi matuƙar bani al'ajabi. To, mutumin da nashi ma bai wanke ba shine har da wanke na wata? Har ƙasa na durƙusa na yi mishi barka da safiya na ce, "Baba, kawo in wanke maka." Harara ya galla min. To, 'yar iya mai ƙashin iyaye da baƙinki kamar zunubi, za ki kauce ki bani waje ne ko sai na mangare ki? Allah baka haƙuri baba. Ina miƙewa muka yi ido huɗu da Adda Sadi ta ce min, maganin ki kenan Mairo, ke wai 'yar son gwaninta da ladabi ko? Kina da aiki ja a gabanki in dai akan lamarin baba ne. Ni dai ban amsa ba, duk kuwa da cewa na sani sarai gaskiya take faɗa min. To amma ya za mu yi ne? Duk munin halin baba ya zama wajibi a gare mu mu kyautata masa. Na je na ɗebo ɗumamena da koko na zauna a bakin ƙofa ina karyawa, zuciyata cike da tsanar matar da ta sanya mahaifina wanki. Don dai na san ba Umma ba ce, wataƙil a tsakanin sauran uku ne. Kai, ina, san ba zai taɓa yiwu Adam, ba zai taɓa yi wa Adama wanki ba, sai dai ko A'i ko Laure. Na ba kaina amsa. Kurɓa ta biyu, ya Lawal ya shigo yana fito. Umma ta dube shi. Allah ya shirya min kai Lawal. Don Allah sau nawa zan ce da kai ka riƙa sallama in ka shigo gida? A ce mutum yana girma yana daɗa birkicewa. Ƙannenka dai an yi kusan kai su ɗaki, kuma yanzu ne za ka ji ana kiranka da kawu inda ranmu. Ashar ya mako ya ce, "Wa mamsi, Yasin ke 'yar aljanna ce." Amma bai kai ga ƙarasawa ba ya dubi Adama ya yi fito. Wow, wannan kyakkyawar halittar fa daga ina haka? Umma ta kwaɗe mishi ƙeya. Daga gidan uwarka ne. Wannan ɗin da kake gani dai ya dukanka ce matar ubanka. Gaba ɗayanmu muka kwashe da dariya. Ya Lawal ya dube mu ya ce, "Amma dai wasa Umma take ko?" Yasin, wannan kyakkyawar halittar da kake gani matar kyakkyawan halittar babanmu ne. Adda Sadi ta bashi amsa. Oh no, kai, wallahi gayen nan ya waye ki, yana mugun kwafsawa fa. Wannan yarinyar ai ko sa'ar Dija bata kai ba. Yauwa, ina ma Dijan take ne? Ke Mero, wai ba na ce idan ta dawo ki turo min ita ba ne? Zan ba shi amsa kenan kamar an ce da shi ya waiga, aiko suka yi ido huɗu da baba. What? Wace shegiyar matar ce ta sanya old dagus ɗina wanki? Gani nan kuma da ya gama wankin shara na can na jiransa. Ko za ka taya shi ne? Cewar A'i. Waje ya samu ya zauna a kan turmi ya dubi baba. Popsi, ware kawai. Ba girman ka bane yin wanki a nan. Yawa ne wallahi.
Lawal, na haɗa ka da girman Allah ka fita cikin maganar nan. Idan na yi wanki ai ba wani abu ba ne. Annabi ma yakan taya iyalansa aikin gida, balle ni. Baba yi maganar cikin yanayin tsoro. Adda Sadi ta yi caraf ta ce, "Ka ji su Baba Salihan bayi ba. To ni dai ko ɗaga tsintsiya ban taɓa ganin ka taya Umma ba." Umma ta yi mata danƙwalo. Kin ji ƙaniyar ki Halimatu. Ya Lawal ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ya zaro sigari zai kunna. Umma ta yi maza ta biki. Allah baka isa ka sha min sigari a cikin gida ba. In dai ka je can inda bana ganin ka to wannan kuma daban. Shi ma dai ka riƙa tuna cewa akwai Allah. Ya Lawal ya katse ta. Don Allah Mamsi ki adana wa'azinki zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Ya san kalmar farko kaɗai brain ɗina zai iya riƙewa a yanzu. Girgiza kai Umma ta yi ta shige ɗaki abinta, yayin da Adda Sadi kuma ta dubi Laure. Ya kamata ki shiga cikin lamarin fa Hajiya, 'yar jaridar gidanmu.
Jama'a duka-duka anan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Idan wannan shine karon ku na farko da kuka ziyarci channel ɗinmu, to kar ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu ta hanyar danna alaman ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. A huta lafiya.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Ta ga san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.